Barka da zuwa tashar tsakar gida. A karan farko, Safara'u ta yi magana kan masu sukarta, rigimar Mama Daso da Delegate. Duk irin ciwon bakin da ake yi wa Safiya Yusuf, sai yanzu ta yi yunƙurin tankawa, amma duk da haka bata fito kai tsaye ta yi magana kamar yadda aka tsammata ba, kamar yadda ta fito ta yi bidiyo ta bayyana yau za ta yi magana.
Jama'a, sunana Safiya Yusuf, wadda kuka fi sani da Safara'u a da, amma na dawo Safa. To kwanakin bayanan da suka wuce ina ta jin maganganu ta nan ta can ta can, suna shiga ta nan su ta nan. Amma fa yau ni Safa zan fito in yi magana. To saboda haka ku tsaya, duk ma abin da kuke yi, duk wanda bidiyon nan ya zo kan pejinsa ya tsaya ya saurari abin da zan ce. Yau ni na da ƙirji, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Kuna ji na ko?
Bayan wannan bidiyo an yi ta tsarin jin wani abu daga bakin tsohuwar jaruma kuma sabuwar mawaƙiya wacce ta canja sunanta daga Safara'u zuwa Safa. Wanda hakan yana da alaƙa da ƙorafin da Umma Shehu ta yi mata cewa fim ne ya bata suna Safara'u, don haka ta mai da sunanta Safa. Sai dai maimakon ta yi wani bayani, sai ta rubutu a jikin wani bidiyo tana rawa inda ta rubuta: Ga mutanen da suke magana ta a kafafen sada zumunta. Me yasa sai a kafafen sada zumunta? Me yasa ba za su same ni gaba da gaba ba? Ku zo ku faɗe ta a fuskata mana. Ku zo ku faɗa a gabana, shine zan san cewa kuna magana. Ku faɗa a gabana kuma da ƙarfi, ba a sirrance ba kamar wasu banzayen matsorata. Kana ta sake sakin wani bidiyon cikin salon waƙar da ake kira freestyle cikin shagube ga masu maganar tata.
Allah ka kawo kuɗi na su taru, gashi na ƙara sababbin dabaru, maƙiya na nake so su ƙaru, in watsa dala suna ta dabaru, na tafi inda ba su so in je, na gini ba wani cece kuce, na anshi kuɗin baturan ku ne, ina murza abin da kurojek ne, na ci gaba gaban ka ne, na ci ruwa ruwan ka ne, na ji abin abin ka ne, na yi dijin dijin ka ne, tsoro sake tsoro sake, yi magana da ƙarfi, tsoro kake tsoro kake, na ji shiru wai magana wa kake, kun fasa. Yanzu muka fara.
Wani bidiyo da Mama Daso ta wallafa a shafinta na TikTok da Instagram ya ɗauki hankula. Duba da yadda take cika tana batsewa kan kuɗinta da take zargin delegate sun ci kuma an hana ta takara. Sai dai bata faɗi delegate ɗin kowace jam'iyya ba ne.
Salamu alaikum. Ban taɓa yin video recording akan wani bil adama ko ma waye ba sai wannan karan, kuma kamawa ta yi. Delegates da ku nake. Kowa ya san cewar na fito takarar sanata. Allah ya nufe ni ban faɗi jam'iyyar da na fito ba. Saboda haka tunda kun kada ni, ku bani kuɗi na. A bani kuɗi na. Ina mai shaida ku, wallahi tallahi duk wanda bai dana kuɗi na ba, 24 hours na ba da. Zan kira suna. Sannan za a ji kira daga kotu. Dan ban ci nan biranin ba za ta ci ni ba. Babu ƙaunin uwa ta balle ta na uba na bari a ci in bar su. Kuɗi na ba za su yi ciwon kai ba, naira ɗaya ba zai ciwon kai ba. A damun da kuɗi na, delegate da ku nake. Yawwa, ba ku san inda ne na samu kuɗi na na biya ku ba, akan ku zaɓe ni, amma kuka ki kuka ci amana ta. Wai ne kuka zaɓa daban ko? To shikenan. Na gode Allah shi sa ban faɗi jam'iyya ba dama. Da na faɗi jam'iyya da na muku tallan jam'iyya, to ban faɗi jam'iyya ba. Kuma zan canza sheka zuwa ta jam'iyyar nan gaba. Wannan shine bidiyo na biyu. Ina so in tabbatar da duniya cewa ba na yin kwaina sai da zakara. Delegates dama 24 hours da baku. Gashi sunayen waɗanda na baiwa kuɗi na delegate tasu. Kar ku manta kun saka hannu, kun yi rantsuwa ni za ku zaɓa a primaries, amma kuka yi min butulci. In kuɗin ne ya kaɗan sai ku gaya min, amma an je an saye ku, an ƙara muku kuɗi, ni kuma nan kun banni a ko oho. To shikenan, za ku ansa kira a kotu, kuma na gaya muku zan kira suna. 24 hours da baku, na ƙara wata 24 hours. Ina mai tabbatar muku da cewar kuɗi na ba kuɗin banza ba ne, wallahi ba zai ci ba. Ban ci kuɗin wani ba, wallahi tallahi ba wanda zai ci kuɗi na, ba wanda yake da gado na da cikin ku. Delegates, ina gaya muku, an yi primaries, an kada ni ko? Yayi kyau. To idan an kada ni a primaries, ba a kada ni a sauran hidimomi na ba wallahi.
Sai dai ko da mutane suka ɗauka lamarin gaske ne, sai dai wani bidiyo da ta kuma yi daga baya ya bayyana lamarin wasa ne, duba da sunan jarumi Yakubu Muhammad da ta kira. Ko da dai ita jarumin bata bayyana wasa take ba, amma duk wanda ya jima yana kallon fina-finan Hausa ya san su ƴar zolayar da ke tsakanin Mama Daso da Yakubu Muhammad sama da shekaru 14 ko 15 da suka shuɗe. Don haka ake ganin wannan wasan nasu ne ya tashi, amma fa har kawo yanzu Mama Daso bata bayyana saɓanin abin da take faɗa ba.
Salamu alaikum. Yau rana ta uku final. Delegates da na baiwa kuɗi na. Na gaji da baku notice na 24 hours. A fito min da kuɗi na. Wallahi tallahi gobe kotu ce. Kun ji na muku rantsuwa. Na yi rantsuwa gobe kotu ce wallahi. Kala gaba sharaf. Ina ta kaina kuɗi na na gurin delegates sun ƙwace muka zo kana damuna da bara. Ba sai ina da su ba zan fara kuɗin bara ba. Ha? Ya sa mun wani ciwon kan. Yawwa, gobe kotu suna kirikiri. Babban delegate ɗin da na baiwa kuɗi na Yakubu Muhammad. Kai ka ja min delegates, ka nemo su. In ba haka ba Yakubu Muhammad, gobe za ka ji sunanka a kotu, san mata zai zo ya same ka. Ina mai tabbatar maka duk wani abu da muke babu shi yanzu. A bani kuɗi na da na bayar. Ban ci ni ba ta ci ni ba. Kun karɓe mun kuɗi ba ku zaɓe ni a primaries ba. Ba zai yiwu ba. Da wayo na nima ga sunan ku ga sa hannu zan nuna alƙali. Ina mai tabbatar muku Yakubu.